Sojojin haɗaka na Brigade ta 25 da ke sintiri domin kare al'ummomi a yankin Wajiroko da ke Azir Multe cikin ƙaramar hukumar Damboa a Borno sun fuskanci kwanton ɓauna mai tsanani daga 'yan ta'adda a ranar Juma'a yayin da suke komawa bayan nasarar da suka samu a kusa da dajin Sambisa. Rundunar, wadda Birgediya Janar M. Uba, kwamandan Brigade ta 25 ya jagoranta, ta haɗa da sojoji da kuma jami'an kare farar hula na Civil Joint Task Force, kamar yadda rundunar sojin Najeriya ta bayyana a wata sanarwa da ta fitar a ranar Asabar. Duk da irin wato ƙarfi da ƙwaƙƙwaran harbin da suka sha, sojojin sun mayar da martani da iya ƙarfinsu, suka daƙile kwanton ɓaunar, sannan suka tilasta wa 'yan ta'addan tserewa cikin ruɗani tare da barin shirin da suka zo da shi. Sai dai rundunar ta tabbatar da cewa sojoji guda biyu da kuma mambobin CJTF guda biyu sun rasu, wato sun rasa rayukansu yayin arangamar. Rundunar sojan ta bayyana su a matsayin jarumai masu kishin ƙasa, tare da miƙa ta'aziyya ga iyalai da abokan aikinsu kan wannan sadaukarwa ta ƙarshe da suka yi wa Najeriya. Haka kuma rundunar sojin ƙasar ta kuma ƙaryata wani rahoto na bogi da ke yawo a kafafen sada zumunta da ya yi zargin cewa an sace Birgediya Janar ɗin da ke jagorantar rundunar. Rundunar sojin ta buƙaci jama'a da su yi watsi da wannan labari na ƙarya, tare da tabbatar da cewa kwamandan yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana kan aikinsa yadda ya kamata. Haka kuma shugaban sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Waidi Shaibu, ya yaba da jarumtarsu da kuma ƙwarewarsu wajen fatattakar waɗannan 'yan bindiga. Ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu a ɓangaren comment.